Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Talata. Wana 20 ga watan Safar shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta daidai da ranar 5 ga watan Satumba shekarar miladiya ta 2023. Masu kallonmu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu farawa da cewa shugaban gwamnati Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine ya shirya wani taron manema labarai. Baro Arzika, kwami taron manema labaran ya kumsa?
Wannan taron manema labaran, wanda shine irinsa na farko da gwamnatin ta Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ta taɓa yi tun da ta hau a kan karagan mulki a ƙarshen watan Yulin da ya gabata, ya ba Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine damar ba 'yan jarida na ciki da wajen ƙasar ta Nijar haske akan abubuwa da dama game da abin da ya shafi tafiyar da harkokin ƙasar ta Nijar. Da farko, game da maganar tsaro, Prime Minister ya ce jami'an tsaro na aiki tukuru ba dare ba rana don samar ma 'yan ƙasa zama lafiya da kwanciyar hankali a ko'ina cikin faɗin ƙasar ta Nijar. Babban misali, in ji Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, ko a baya-bayan nan sojojin sun sha samun galaba ga 'yan ta'adda, kuma gwamnati da majalisar koli ta mulkin soja CNSP za su ci gaba da ba da kuzari don samar da zama lafiya da kare 'yan ƙasa da kuma dukiyoyinsu. Zance na biyu da Prime Minister ya tabo shine halin da ƙasa take ciki ta fannin tattalin arziki, inda ya ce nazarin da suka yi ya ba su damar gano cewa bashi ya shaƙe tattalin arzikin ƙasar ta Nijar, ya dabaibaye ta fiye da yadda ake zato, domin a yau bashin da ake bin ƙasar ta Nijar ya tashi miliyar 5,200 na sefa. Daga ciki miliyar 3,200 bashi ne da ƙasashen waje ke bin ƙasar ta Nijar, yayin da bashi na cikin gida ya tashi miliyar 2,000 na sefa. Idan aka kwatanta da ƙarshen shekara ta 2010, bashin da ƙasashen waje ke bin ƙasar ta Nijar bai kai miliyar 300 ba na sefa, yayin da bashi na cikin gida bai kai miliyar 2 ba, in ji Ali Muhammad Lamine Zeine. A ƙarshen watan Yulin da ya gabata, kuɗaɗen da aka tattara a cikin gida suka shiga aljihun gwamnati sun tashi miliyar 524 na sefa, wanda hakan ya ba gwamnatin damar biyan albashin ma'aikatan gwamnati da kuma jami'an tsaro na watannin Yuli da Agusta kuɗaɗen da aka tattara a cikin gida. Zance na uku da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi shine na shirye-shiryen da ake yi na komawa karatun 'yan makaranta na firamare, sakandare har zuwa jami'a, inda ya tabbatar da cewa gwamnatin ta ɗau dukkan matakan da suka dace akan haka. Daga nan Prime Minister ya ba da amsoshi ga tambayoyin 'yan jarida, alal misali abin da ya shafi hulɗa da ƙungiyar CEDEAO, wadda ta samu a Nijar takunkumai biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce abin da ƙungiyar CEDEAO ta yi abin takaici ne, saboda babu wata ƙasar da aka taɓa yi ma abin da aka yi ma ƙasar ta Nijar sakamakon juyin mulki, inda za a rufe iyakoki, a yanke wutar lantarki, a hana kayayyakin abinci da magungunan shigowa a cikin ƙasa. Amma gwamnatin ta Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani na nan tana faɗi tashi domin shigo da kayayyakin masarufi a cikin ƙasa don kada 'yan ƙasa su wahala. Daga cikin ƙasashe bakwai da Nijar ke da iyaka da su, tuni biyar suka buɗe iyakokinsu, su ma biyun da suka yi saura ana nan ana tattaunawa a ga sassaucin da za a iya samu, in ji Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Hasali ma gwamnatin ta Nijar ta shigar da ƙarar ƙungiyoyin CEDEAO da kuma UEMOA saboda munanan takunkuman da suka sama ƙasar ta Nijar biyo bayan juyin mulki. Duk da haka, Prime Minister ya tabbatar da cewa ana ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ta CEDEAO.
Abin da muke sa rai cikin kwanaki masu zawa, muna tsammanin insha Allah za a samu shiryawa tsakankaninmu. Wannan takunkumi da aka addaba ma ƙasarmu ba a kan ka'ida ba, za a ɗage shi, ya zamanto duk abin da ya shahi magunguna da kalaci da wuta da aka yanke, muna sa ran za a dawo da su, saboda duk irin sharuɗan da aka ɗora mana mun cika su. Na farko shine mu nuna hamzarinmu na tattaunawa tsakankaninmu, ai kun ga sun zo mun zama da su. Na biyu shine a ba su hanyar su ga tsohon shugaban ƙasa, ai kun ga ni ma na raka su. Na uku shine a ba da wa'adin da wannan gwamnati na rikon ƙarya zai yi, shi ma an nuna musu taro ne na al'ummar ƙasa, shine zai ƙayyade Abinda muka ce kada ya wuce shekara 3, ba yanda ake hudi ba ne shugaban kasa Tchiani ya hudi, a'a, cewa yayi kada a wuce shekara 3. Wannan shugaban da kuka gani, duk abin da yake yana auna abin da talakawa suke so, kuma mu muna bayan goyon haka. Kuma duk abin da zai kiyaye haƙƙi na ƙasa za mu shiga shi a ciki. Duk abin da zai kawo tunzura al'umma, wannan ba ma bayan shi. Kenan tsakaninmu da wannan ECOWAS, muna son su gane wannan neman kawo hari da suke so su yi, mutane a shirye muke, kuma mun san ba su ba ne ba, akwai wanda yake tura su. Mai tura sun idan yana jin ya isa ya fito hili ya huɗu, a shirye muke.
To ko waɗanne fasa'o'i gwamnatin za ta yi amfani da su domin samar da kuɗaɗen gudanarwa idan aka yi la'akari da maye-mayan abokan arzikin ƙasar ta Nijar sun dakatar da wasu abubuwa sakamakon juyin mulkin?
Duk inda lanho ya cancanta a biya shi da kuɗaɗen gwamnati, da inda ake sa su hanya ba ta kirki ba, duk mun ce a dawo a tattara kuɗaɗen al'umma, a biya bashi da shi, a biya albashi, a biya a sayi magunguna, a biya alawus na 'yan makaranta, kuma duk abin da ya cancanta a yi na tsaron ƙasa muna yin shi da shi.
Game da hulɗa da ƙasar Faransa, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce tuni gwamnati ta yi watsi da duk wata yarjejeniyar da ke akwai ta fannin tsaro tsakanin Nijar da ƙasar ta Faransa, kuma babu shakka nan da ɗan lokaci kaɗan Faransar dole za ta janye sojojinta saboda 'yan ƙasa sun dage akan haka. Game da jakadan ƙasar ta Faransa a nan Nijar kuwa, shi ma gwamnatin ta yanke duk wata mu'amala da shi, kuma wajibi ne ya fita ya bar ƙasar, amma ba za a tura 'yan sanda su kore shi ba da ƙarfi, za a yi komi ne ta hanyar bin doka da oda.
Jim kaɗan bayan kammala taron manema labaran, shugaban gwamnati Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya ga wata ganawa da jakadan ƙasar China a Niger, Zhang Fiang. Makasudin ziyarar ta jakadan ƙasar China a Niger, wanda ake ce da shi Zhang Feng, ya zo ne domin jaddada goyon bayansu ga ƙasar Niger, musamman ma a halin da ƙasar Nijar ɗin ke ciki. A yayin wannan haɗuwar da shi da Firaministan ƙasar Nijar Muhammad Ali Lamine Zeine, jakadan na ƙasar China a Nijar ya faɗi cewa suna goyon bayan ƙasashen Afirka 100%, musamman ma ƙasar Nijar, inda suka ce fatan su ɗaya su ga al'ummar yankin ƙasashen Afirka sun zamna lahiya. Kuma ya jaddada lalle-lalle goyon bayansu da gudunmuwarsu ga ƙasar Nijar. Ministar kula da sha'anin ilimi a Nijar, Elizabeth Sherif, ta jagoranci bikin jarrabawar makarantar ɗaukan horon malaman makaranta da ke ce da shi Ecole Normal. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan hira da ta haɗa mu da wakilin sa ido na nan birnin Yamai, wanda ake ce da shi Isa Muhammad Lawali, wanda kuma ya mana fashin baki akan irin kwarkwarin matakan da suka ɗauka na wannan jarabawa ta shekarar bana.
Cikin wannan jiri da nake shugabanci, muna da ɗalibai 206. A cikin ɗalibai 206 akwai mutum 180, 'yan mata 182, dizon mata 182. To wajen danganta ta aikin, alhamdulillah, duk mun kasa su, mun daidaita su cikin kalasoshi. Mun samu kalas takwas, kowace kalas mun sa mata sarbayan guda biyu, kuma aikin ana tahiyar da shi yadda ya kamata. In kuna tune abin da ya kasance baya, ana kuka da yane ake tsare takardun nan na jarraba na yara don kasa shiga cikin wani mugun hali. To wannan gaman, alhamdulillah, wannan takardu tun da Allah ya sa suka shigo hannunmu, mun kai su ma wurin ma'aikanta komisariya suka kwana. Yau da sahe muka je muka ɗauko su. A yanda nake kwatanta muku, babu wani abin da ya faru, komai cikin daidai yake.
Gwamnan jihar Maradi, Controller Janar na 'yan sanda wanda ake ce da shi Muhammad Isufu, ya jagoranci bikin soma jarabawar konkurkin Ecole Normal a jihar ta Maradi.
A Ecole Annexe da ke cikin makarantar horon malamai ne a kaddamar da wannan aiki na jarabawar tantance ɗaliban da suka cancanci shiga makarantar horon malaman makaranta ta jihar Maradi akan fahimtar hanyar koya ma yara ilimi a matakin farko na firamare. Kimanin ɗalibai 793 ne, a cikinsu maza 268, 'yan mata 525 ne Za su rubuta wannan jarabawar, a ciki har da masu koyar da harshen Larabci a cikin ajujuwa 30.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai.
Yayin da ke ƙaddamar da fara aikin jarabawar, gwamnan jihar Maradi, kwantarola janar na 'yan sanda Isu Mamman, ya bayyana cewa wannan jarabawa ana tsara ta ne domin zakulo a cikin ɗalibai masu basira don bunƙasa.
Mun gode.